Jamila nake, Jamila nake.
Bismillah, Salim. Je ka jira.
Na kin zo?
Na je na dawo. An ce za ka zo, baka zo ba. Na ji shiru. Yallaɓai, ya ake ciki?
Muna zargin ɗanki ne da yin garkuwa da yayansa.
Kai daɗe. Najib ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Yallaɓai, me isa kuke zargin haka zai iya aikata wannan abun akan ɗan uwansa?
A ita hukuma ko da yaushe ƙoƙarin ta bincike ne, ba ruwanta da alaƙa ko kuma jini. Burinmu shine a ko da yaushe mu bincike mu tabbatar da sahihin gaskiyar al'amari na abin da yake faruwa.
Ranka ya daɗe. Ya ce muku ya san wani abu a kai ne?
To har yanzu dai ya ƙi faɗa komai akan abubuwan da muke masa tambaya a kai. Kuma ga shi magariba tana kawo kai, lokacin tashi na ma ni yayi.
A'a yallaɓai, ni ina son a bamu wuri zai gaya min gaskiyan abin da ya faru.
Shikenan. Hajiya, zan baki minti 10 zuwa minti 15. Duk abin da zaki masa tambaya ya gaya miki ki a cikin wannan ɗan lokacin. Saboda lokaci ya ƙure min, ina so ni ma zan wuce gida. Saɓanin haka dole za mu kulle shi ne kuma sai gobe za mu ɗora inda muka tsaya. Wannan shi ne. Ba ta nan, in za ka gaya mata gaskiya sai ka gaya mata gaskiya, tunda mu ba za ka gaya mana ba.
Ni na ɗauki cikinka wata 9, na shayar da kai shekara 2, ka gaya min gaskiyar lamari. Dan baka gaya min gaskiya ba, zan tsine maka albarka.
To Hajiya, ina fa da magana har yanzu Hajiya.
Wai dan Allah wace magana ne kake da ita ana cikin irin wannan yanayi?
Wato Hajiya, ni ina ganin cewar ya kamata mu gaya wa hukuma, hukuma ta san da cewa za mu ba su wannan kuɗin. Sabida kada mu zo mu aikata laifi.
Wani maganar laifi saboda Allah da Annabi ka ce idan aka bi ta maganar 'yan sandan nan ciwon ba a yi wannan abun ba. Wallahi sai zuriya gaba ɗaya ta ƙare. Ba a samu biyan buƙata ba.
Wato Hajiya, idan har muka sake muka je na ba da wannan kuɗin suka karɓa, to ki sani cewar ba zan fita daga cikin zargin 'yan sandan nan ba fa.
Yaya dan Allah.
Ke da Allah Jamila ki shiru, duk a ruɗe kike, ki bari mu magana da Hajiya, ta fi fuskanta ta, ta fi gane abin da nake faɗa.
Hafiz.
Hajiya.
Dan girman Allah na roƙe ka a ɗauki kuɗin nan a je a kai musu. Idan suka kama mutum garin irin wa'innan abubuwan da ake yi haka yake jawo har a kashe mutum. Ba a san an su gama abin nan ɗinsu. Dan Allah ni dan Allah na roƙe ka a ba su wannan kuɗin a huta samu sako yaran nan mu samu kwanciyar hankali a gidan nan.
To shikenan Hajiya, za a yi hakan. To amma Hajiya ki gargaɗi Jamila, kada ki sake ku yi waya da su ki gaya musu yawan kuɗin nan. Kawai ki ce ga kuɗi nan an taho ana kawowa. Kawai.
Kin ji abin da ya ce?
Insha Allah ba zan gaya miki.
Tam.
Haba ina, haba ina. Yanzu ni ake tuhuma ina akan ɓatan yaya Sabit. Wallahi tallahi ina ban sani.
Da na sani da na faɗa miki.
Kana ji na ji? Ina son in tabbatar ma da ɗan sanda ba kai ba ne, ba kuma sa hannunka a ciki.
Yawwa Hajiya. Na san ya gaya miki gaskiya al'amarin abubuwan da suke faruwa ko?
An samu.
Yau, to me bayanin?
Ranka ya daɗe. Bai da hannu a ciki. Ba shi kuma da masaniyar ɓatar ɗan uwansa.
Hajiya, za ki rinka cika irin magana irin ta waɗannan yara ƙanana. Akwai abin da ya ke ɓoyewa, akwai abin da ya sani. Ba yanda za a yi a ce bai san komai ba.
Yallaɓai.
Na'am.
Idan ya sani zai gaya mu. Bai yi ƙarya ba yallaɓai.
Wayo Allah na, na shiga uku. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabi! Sabi!
Jamila, me ya faru? Menene? Eh?
Na zauna zan yi sallah ne mafarki wai yana cikin wahala za su kashe shi.
In Allah ya so ya da ba abin da zai same shi, ba za su taɓa kashe shi ba da ikon Allah. Ga kuɗi nan an ajiye, da zaran sun kira za a ɗauki kuɗin a kai musu. Saboda haka kin gaji, ki tashi ki je ki samu ki kwanta a ɗaki ki huta. Kin ji ko? Tashi tashi tashi. Ki shiga daga ciki.
Ina habibi na zo na ganka an gona, babu tabbaci gona ne Jamila zo gona.
Hello sir. Wallahi har yanzu ba mu same shi ba. Amma yanzu nan na baro gurin da aka ce, amma ya bar gurin. Gani nan na zo ban same shi ba. Okay sir. Okay sir. Insha Allah za mu ci gaba da bibiya. Okay.
Aha, corporal, ya ake ciki?
Lai.
Akwai wani in kun samu wani information ɗin ne akan Kamal?
Yanzu dai muka gama waya da Shaibu. Insha Allah za mu ci gaba da bibiyan inda yake gudanar da al'amuransa.
Good, very important. Lalle lalle ku yaka domin muna buƙatar haka. Domin a yanzu shi Kamal yana cikin wani mawuyacin hali ne, domin yana cikin tsaka mai ruwa, yana cikin ruwa. Kuma sa'ilin nan alƙalaman dukkanin bincikenmu ya nuna yanzu yana kansa. So that is very, is very important.
Yes sir.
Sa'ilin nan secondly, ina so yanzu ka tafi wajen Sharif. Akwai information da nake so ka gathering ka kawo min yanzu yanzu nan.
Okay sir.
Isa noda za ka yi tafiya.
Har yanzu shiru ko ba su kira ba ko?
Ba su kira ba, kin ga wayar ma kusa da ni tun ɗazu na zira mata ido.
Kar ki damu, insha Allah da kansu za su kira tunda neman suna son kuɗin.
To Allah ya sa. Au, kin ga ma suna kira.
To an samu gani, an samu ji abin da za su ce.
Salamu alaikum.
Ina kuɗinmu?
Eh, ga kuɗin nan an haɗa.
Kin yi kyan kai, kuma kin taimaki mijinki. Dan da yanzu awanni ne ya rage masa ya fara amsa tambayar kabari.
Ke na gode, ya za a yi da kuɗin?
Kawo mana su za a yi. Duk wanda zai kawo mana kuɗin, ki ba shi wayarki, domin da isa za a yi masa kwatancen inda zai kawo kuɗin. Kina ji ko?
Eh, ina ji.
Idan kuma kika sake aka shigar da magana kawo kuɗin wajen 'yan sanda, to ke ma kin sani.
A'a, babu wanda ya sani, kuma babu wanda zai sani.
Kin yi kyan kai, yanzu a taho da kuɗin wajen ƙauyen Mincika, gidan Nefa, nan da awa 1 zan kira. Idan kuma na kira ba a je gun ba, Tom.
Bakin titi za a tsaya?
Haka ne.
To.
Rashin miji gona taimake ni sarki.
To mama, ko dai za a kira Yaya Hafiz ne ya zo ya kai musu kuɗin?
To, bari in kira shi mu ji.
Ina wahala, ina wahala.
Hello sir. Ina nan ina zuba ido. Eh, ina zaune a nan inda ka ce. Nan ne hanyar da yake wucewa ko da yaushe. Eh. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Yallaɓai, ina neman wata alfarma.
Alfarma me yake nema, Hajiya?
A sallame mu mu tafi gida, duk lokacin da aka buƙace mu sai in dawo da shi.
Ke za ki iya tafiya domin ba ki da laifi, babu hannunki a ciki. Amma shi muna tuhumarsa ne, kuma ba mu gama tuhumarsa ba. Saboda haka za ki iya barinsa nan ki tafi ki. Abin da tuhuma ta kasance a kansa zuwa gobe za ki ji.
Yallaɓai, na tabbatar maka ba shi da hannu ko masaniya ba shi da saninsa.
Hajiya, na ji wannan magana take, amma ki bari bincike ne zai tabbatar mana da gaskiyar al'amari.
To, yallaɓai, yanzu me kake so a yi?
Ki ba mu dama mu yi binciken mu a matsayin mu na jami'an tsaro don mu tabbatar da gaskiya da sahihancin gaskiyarsa. That's all.
To, zuwa yaushe kenan, yallaɓai?
Wannan kuma sai abin da bincike ya bayar. Mun tabbatar da gaskiyar al'amari shine.
To, ni zan tafi.
Shikenan.
Yanzu tafiya za ki ki banni?
To ya zan yi?
Zai kai ni? A a a Hajiya. Gaskiya fi sabilillahi ba zan je na kai wa'annan mutanen wannan kuɗin ba. A'a.
To in ba kai ba, ina da wanda ya fi ka ne da zan tura shi ya je ya kai musu? Tsakani da Allah, wa nake da shi da zan sa shi ya kai musu?
Yanzu Yaya Hafiz, akwai wanda nake da shi da zai kai mun bayan kai?
Ƙaninsa. Ƙaninsa shi ne ya kamata a bawa kuɗin ya je ya kai.
Shi ma yana police station ɗin ai.
To yanzu wa kake so ya kai musu?
Hajiya, shi ne yanzu zaman da muke yi har mu samo bakin zaren. Mu nazari mu ga ta ina za a bullo wannan al'amarin. Amma ni fa Hajiya ba zan yi wannan gangancin ba.
Yaya, dan Allah.
Amma kin ga dan dai sun ce wanda ya je kai kuɗin fansa shi ake riƙewa, sai a saki wanda aka yi garkuwa da shi. Shi kenan, shi an sake shi yana can yana jin daɗinsa da matarsa. Kawai ni kuma
Yaya, dan Allah.
Dan Allah dan Annabi Jamila ke haƙuri, ni ma ba zan je ba.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona.
Amma fa gayan nan ya san muna neman sa. Sabida duk inda yake zama, bayan da ba mu je ba amma ba mu same shi ba.
Oga, anya ba za mu je mu duba gidan kallon ƙwallon nan ba kuwa?
Gidan kallon bal kuwa?
Sosai ma kuwa, domin ma abocin kallon ƙwallo ne. Kuma ka ga yanzu lokaci ya yi wanda duk saurayi ma'abocin kallon ƙwallo ya kamata ya je ya zamana yana gidan kallon ƙwallo.
To amma ka zo da shawara gaskiya. To wanne gidan kallon bal za mu je kuma?
To oga, sai dai mu je mu duba har Allah ya sa mu dace mu same shi.
Shikenan, ba damuwa. Bari mu je mu duba.
Kai ko me yasa baka ɗauki kuɗin nan ka kai ba?
Wato Hajiya, wani dogon tunani ne. Hajiya, idan mun hankalta mun nazarta za mu ga cewar duk wanda suke da hannu a wannan kidnapping ɗin da aka yi na mijin Jamila, tabbas sun san cewar Jamila za ta iya samu kuɗin fansa, shi yasa suka riƙe mijinta. To kuma ina hankalin mu yake ni sai in ɗauki kuɗi in je in kai musu? Kin ga mun ƙara kai kanmu kenan, sun gama da ɓangaren Jamila sai a shigo ɓangare na. Wannan tunanin na yi ne na ce kai da sake.
Maganan ka gaskiya ne.
Na fahimce ka sosai yanzu ne. Gaskiya ka yi tunani mai kyau. To yanzu wa zai je ya kai wannan kuɗi?
Shi ne abin da nake so mai nazari a kai sosai. Kuma na san dai da ƙarshe dai abin shi ne nema zami. In ya so ko biya ne mai wanda zai je kai.
Kana ganin aka yi haka asirin da muke ɓoyewa ba zai fito fili ba?
Hajiya, ko mun ƙi ko mun so, maganan nan fa sai ta fito. Don haka kawai mu yi abin da ya dace kawai shi ne. Ta!
Yanzu za ka je ka nemo wanda zai kai kenan.
Taka tsantsan za mu yi kawai wajen nemowar, amma ni ki bani da aikin. Zan nemi wanda za su je su kai kuɗin. Zan nemo. Hajiya, zan nemo, babu damuwa.
Idan Allah ka ba a hankali.
Ba komai.
Allah ya tsare, sai ka dawo.
Allah ya ƙara lafiya.
Jamila. Ha. Jamila. Jamila! Jamila! Kar dai a ce yarinyar nan ta ɗauki kuɗin nan ta je ta kai da kanta.
Hello?
Na ganki a tsaye, ke ce da jaka?
Eh, ni ce.
Kin tabbata sun cika?
Eh, sun cika.
Ok, ki ajiye kuɗin. Ki tafi. Ki kashe wayarki. Muna ganin ki.
To mijina fa?
Mijinki? Ok, mijinki zai koma gida yanzu yanzu.
To na gode.
La ilaha illallah, Rabbi khaliqi Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarkina, ina wahala, ina wahala.
Wallahi yallaɓai, ni ban da wata masaniya akan ɓatan Sabit.
Ya za ka ce min baka san komai akan ɓatan Sabit ba? Kana gaya min cewa baka da masaniya. To wannan kuɗin da kake kiran karɓa na menene?
Ai yallaɓai, har wanda zan karɓi kuɗin a gurin shi ya zo nan, an samu amsar ma daga bakinsa.
To amma me yasa ka kashe wayarka? Lokacin da ka samu labarin mun je wajen ku har mun kama abokin ka Bashir. Me yasa a lokacin kuma aka ce ka ɗauki jakarka an neme ka a rasa? Me yasa ka kashe wayarka?
To gaskiya ni yallaɓai ban kashe wayata ba. Sai dai ko idan network ne yake da matsala. Kuma sannan tafiyar da nema can inda zan je in karɓo kuɗin wanda muke harkar motar da shi.
Yes, Sergeant, come in. Amma alaikum salam. Bismillah, je zauna. Morning. Okay. Sun karya mana tsarin mu gabaki ɗaya, kun karya dokokin da muka shimfiɗa muku da irin yanayin tsarin da muka yi. Kun karya gaba ɗaya. Me dalilin da ya sa kuka ce kuka biya kuɗin fansa? Wa ya sa ku biya? Me dalili?
Yallaɓai, waya suke ta yi min.
Cewa za su kashe shi, shi yasa.
Idan sun kira ki, mu ba za ki sanar da mu ba? Ai sai ki sanar da mu. Ai wancan karin da kuka magana zuwa kin sanar da mu ba? Muka ce ki dakata. Ai muna da system, muna da plan, muna da tsare-tsaren da muka yi akai. Amma me dalilin da za ku je ku ɗauki kuɗi ku biya? Why? Why? Kun karya mana tsarin mu gabaki ɗaya. Yanzu shi ina shi Alhaji Salisu ɗin yake tunda kun biya kuɗin fansa?
Yana kan hanyar tahowa.
Yana ma kan hanyar sun dawowa ko? Okay. Idan ya shigo, ai ya san nan zai zo dole. Sergeant, idan ya shigo, yana shigowa, idan gida ya wuce, ku bi shi ku kamo shi. Idan nan ya zo, ku jefa mun shi a cell. It's an order.
Yallaɓai, mijin nawa?
Yes.
Yallaɓai, garkuwa aka yi da shi fa, muka je muka biya kuɗin fansa muka karɓo shi.
Na san mijinki ne kuma na san garkuwa aka yi da shi. Amma kun karya tsare-tsaren da muka yi da ku. Kuma in fact yanzu ma a haka shi kansa mijin naki ina zargin sa da cewa an haɗa baki da shi ne da 'yan garkuwa da mutanen, an yi garkuwa da shi don yana buƙatar wani abu. Ban yarda da shi ba. Ban yarda da shi ba. It's an order. Ban yarda da shi ba.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona.